Wannan magana muna yin ta a madadin jama'a, dan na so in yi ta ne dan ina iya yi ta daga ni sai kai, kuma haka ya kamata. Amma kalubalanta ita ce ta jawo mai magana don mutane su san manyan haƙƙinsu. Mun yi magana kwamishinoninka a haziƙai irin su Bishir Gambo, irin su Musa Adamu, irin su Hamza Tile, ga su nan da yawa cikinsu wayanda haziƙai ne, ba abin da suke so illa a hidda duka Umar ɗar kunya. Amma ciki sai ka yawata, sai ka ƙara lubawa. Akwai guda biyu na nan, wallahi idan su za mu je mu ci zaɓe, ba mu iya ciwo rungunan su, ba mu iya ciwo garuruwan su, kuma ba su iya ba kowa komi a tare da kai. Mai girma gwamna, ka bincika, ka yamutsa, a gane kwamishinonin nan da an masu magana ta siyasa su ce su ilimin su ya kawo su, dan ilimin su aka ba su, ba dan siyasa ba. Mu ko da ka'ido wannan magana tsaya mu take a makoshi, saboda siyasar muke saidawa. In ka ce wai ba in ta kawo ka ba, to ka koma gidan ubanka maka inda zaka samu karatu. Duk da yake duk wanda suka yi magana, ni magana ta farko so na yi kamar yadda na iske wurin nan ɗazu, in ban ji wanda ya magana ba, wanda ya kamata in mai girma gwamna ya fara magana mu dan kalubalance shi, don Allah sai an ba mutanen nan haƙuri, saboda tun kusan ƙarfe 10 duk wani shehu da wani babban malami da wani babban mai kuɗi yana wurin nan yana zaman jiran ka iso. Amma kadara Allah kuma sun zo wannan wuri ne saboda an san mai girma gwamna in ya ce ƙarfe kaza, ƙarfe kaza zai zo. Ana ganin kamar sun tashi tahi a zawar nan aka yi ta la'asar aka yi. To amma da cikin ikon Allah wasu sun gajiya, sun bar wannan wuri bisa ga dalilai wanda shi mai girma gwamna ayyuka sun mai yawa, bai iso daidai lokacin da ya sanya ba. So ina kalubalanta ko kuma ina roƙon arziki, idan mai girma gwamna ya tashi jawabi ya fara ba 'yan Katsina Local Government haƙuri bisa ga wannan abu da aka samu wanda ba ɗabi'a shi bace, ba halin shi bane.
Ina son in faɗa cewa ni lokacin da aka ce zan zo wannan taron, ƙarfe 3 na yamma aka ce, kuma lokacin da na bada kenan. Lokacin da na je Abu, na je Kano, ina da taro da shugabannin ƙananan hukumomi. Ƙarfe 12 muka yi zaton za a gama taron, wanda duk yadda aka yi ƙarfe 3 ina nan wurin. Ba a tashi taron ba sai ƙarfe 2 da wani abu. Na kuma ko gida ban je ba, na wuto wannan wuri na iso wajen ƙarfe 5. Jama'a wa'anda suka daɗe wannan wuri, muna ba ku haƙuri kamar yadda shugaban jam'iyya ya umarce ni in ba ku haƙuri. A yi haƙuri.
Bala, na kira ka baka ɗauki waya ba. Na ji ka je wajen gwajo-gwajo kana magana cewa wai akwai halacci da kuka yi mani, saboda haka halaccin da kuka yi mani shine wanda Isu kuma yake maka abin da ya maka. Ai duniya Bala baka da wanda ya maka halacci irin wanda na yi maka. Ko wanda ya haihe ka kai bai maka halaccin ni da na yi maka ba. Kuma akwai halaccin da kai mun kake cewa maganan document. In baka hiɗi document ɗina ba, uwar da ta haihe ka ba ta haihe ka da jini ba. Na rantse da Allah, in uwarka ta haihe ka da jini, in ina son ka ruha min asiri kan wani maganan document nawa na makaranta, to ka tona ga voice note ɗina, shi na faɗi kuma shi zan sa mutane su sa. In uwarka ta haihe ka da jini, Bala Abu, akan maganan takarduna na makaranta, ka je ka hiɗi ka tona. Kuma na hiɗi ma duniya kai halaccin da ne maka, na rantse da Allah haka kuma ga Allah uban da ya haihe ka ma bai maka ba. In kuma akwai takardu nawa da kai mani, dan Allah dan Annabi gobe ka hiddo su ka sa. Kuma zan tura ma duk wanda baka sani ba a sa a voice note. In kai ka san uwarka ta haihe ka da jini, to ku hiddo su ku bada.